Mu tana magana akan fitina da mafita. Kafin mu fassara huɗubar, muna jajanta ma 'yan ƙasa na rashin dattijo Sheikh Usman Ɗahiru Usman Bauchi, wanda Allah ya karɓi rayuwarsa a jiya ne nake tsammanin, kamar yadda sanarwa take. Allah ya gafarta ma dukkan mamatanmu, ya yafe musu kurakuransu. Huɗubar mu tana magana akan fitina da mafita, wato fitintunu sun kewaye mutane ta kowane ɓangarori. Don haka huɗubar za ta ambaci mafita da kuma wata addu'a ta musamman akan wannan ƙasa wadda muka rubuta a ƙarshen huɗubar. Kuma watakila za ta ci mana lokaci, amma dole a yi haƙuri domin mu miƙa buƙatunmu wajen Allah ya fi mai gaggawa mu fita. Mu ba kullum ne ake samun irin wannan ba, sai don ganin yadda ƙasar take tangal-tangal, ta yadda babu wani wanda zai iya cewa ga inda ƙasar ta zo ta fuskanta. Ba wani wanda zai iya gaya maka yadda wannan al'amarin yake. Amma Allah shi ne da komai, kuma shi ya san farkon, ya san ƙarshen. Saboda lillahi al'amru min qabl wa min ba'd. Kafin al'amari ya faru na Allah ne, bayan ya faru ma na Allah ne. Allah shi ne ya san farko, shi ne ya san ƙarshe. Mu ba mu san inda sharri yake ba, ba mu san kuma inda alheri yake ba. Muna tafiya ne a cikin duhu, amma tunda muna roƙon wanda yake da haskawa kuma masani, mai sanin gaba, mai sanin baya, mai sanin farko da ƙarshe, muna roƙonsa da ya sanya mu wannan ƙasa mafita. Kuma 'ya'yan ƙasar lalle ne kowa ya tsaya ya addu'a, kuma wallahi a gyara hali. Waɗannan abubuwan da duk mutane suke kallo, zunuban ne suka yi ta taruwa, suka yi ta taruwa, yanzu lokacin su yayi. Kuma mun sha faɗi dama, time bomb ne wanda Ubangiji shi ne ya san lokacin tashinsa. Wallahi idan ba a tuba ba, to abin da zai biyo baya ya fi abin da ake gani a yanzu. Duk abin da ka sani na musifa, Allah yana da shi, kawai bai sake shi ba ne. Duk abin da hankalinka ma ba zai iya sawwarawa ba na bala'i, Allah yana da shi. Kai baka san komai ba ma a cikin bala'i, sai in ya zo kake iya ganin sa. Duk abin da kuma baka tsammani na alheri wanda zuciyarka ba ta iya sawwara shi, yana da shi, shi Allah. Don haka shi ne mai tsarewa, shi ne kuma mai sharrin, shi ne kuma mai, wato shi ne kuma mai alheri. To amma mutane idan sun gyara alheri sai su shirya da Allah, idan suka yi alheri sai su shirya da Allah, idan suka yi mummuna to zai ku nuna musu sakamakon mummuna, ko a wannan duniyar ko a ita lahira. Saboda haka mutane mu gyara aikinmu. Ban zargin kowa da waye da waye, amma dukkan mu ababen zargi ne a gurin Allah. Amma ba wani wanda za ka ayyana, saboda kowa na da nasa irin laifin. Ka san abin da kake wallahi na muni. Yanzu idan kana zina, in ana magana ka sani. In kai ɓarawo ne, ana magana sata, ka san kana yi. In ana ha'inci, in ana maganar ha'inci, ka san kana yi. In aikin ka luwaɗi ne, ka san kana yi. In aikin ka satar kayan mutane ne, ka sani. In a ofishin ka zaluntar mutane kake, ka sani. Duk abin da kake na sharri ka sani. To ka daina. In dai kana son Allah ya fifita ƙasar, ya dawo da ita yadda take, to sai an daina, kowa sai ya gyara kansa. Saboda haka kowa ya gyara kansa, da malamai, da sarakuna, da gwamnoni, da 'yan majalisa, da shugaban ƙasa, kowaye sai ya yarda zai gyara, Allah zai gyara. Amma ba ka zauna kai ta cutar mutane, kai ta musu maganganun Allah, kuma kai cutar mutane kake da zalunci, kuma kai tsammanin wai cewa za a gyara. Shi yasa fitina da mafita ita ce hudubar. In kana son mafita, to ga abun nan guda 11 mun zana su a cikin hudubar, ka bi su don ka gyara. Shugaban ƙasa, ka bi waɗannan abubuwa don ka gyara. Gwamna a jiha, ka bi waɗannan abun don ka gyara. Ɗan majalisa, ka bi waɗannan abubuwan don ka gyara. Ɗan kasuwa, ka bi waɗannan abubuwa don ka gyara. Talaka wanda yake ihu akan titi ko yake neman abinci cikin rana, dole sai ka bi waɗannan abubuwa ka gyara. Dokokin Allah ba su da bambanci tsakanin mai mulki da mara mulki.
Dokokin Allah ba su da bambanci tsakanin malami da jahili, ba su da bambanci tsakanin talaka da mai mulki. Kowa Allah yana magana da shi ne akan sawasiyata. Na haka kowa sai ya shiga tsari, kowa sai ya gyara, sannan mu samu zaman lafiya, sannan mu miƙa mu Allah, mu yi addu'a. Shi yasa bayan mun faɗa, muna da doguwar addu'a akan ƙasar da 'yan ƙasar. Wannan shine abin da huɗubar take kunshe da shi. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, kuma muna neman tsari daga wajen Allah daga sharrin rayukanmu, muna neman tsari daga munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi ba mai batar da shi, wanda kuma Allah ya batar da shi ba mai shiryar da shi. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya, wanda bai da abokin tarayya. Sannan muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah matuƙar tsoron Allah, kar ku mutu sai kuna masu miƙa wuya zuwa ga Allah. Ya ku mutane na duniya, ku ji tsoron Allah Ubangijinku wanda ya halitta ku daga rai guda ɗaya, kuma ya halitta ma wannan rai ɗin mata, ya fitar daga waɗannan rayuka guda biyu mazaje da mata da yawa. Ji tsoron Allah da kuke roƙonsa buƙatunku. Ku ji tsoron Allah, kar ku yanke zumuncinku. Allah wato a kanku mai saurare ne. Ya sake cewa, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah kuma ku faɗi magana tabbatacciya. Allah sai ya kyautata ayyukanku ya kuma gafarta muku zunubanku. Wanda duk ma Allah da'a, ya yi wa manzon Allah da'a, babu shakka ya rabauta rabo wanda yake mai girma. Bayan haka, ku sani mafificin zance shine zancen Allah Tabaraka wa Ta'ala. Mafificiyar shiriya ita ce shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mafi sharrin al'amari kuwa cikin addini, kowace fararren abu bid'a ce, kowace bid'a kuma wato bata ce, sannan kowace bata kuma tana cikin wato wuta. Ya ku bayin Allah, babu shakka fitina ta bayyana cikin wannan zamani nau'i daban-daban, kuma fitintunun sun yi yawa akan al'umma. Daga ciki akwai fitintunun aƙidu irin na addini, wanda wannan ya bambanta tsakanin mutane, sun samar da gaba iri daban-daban a tsakani. Sannan akwai fitintunu na fahimta iri daban-daban, akwai fitintunu na son zuciya iri daban-daban, wanda kowa da irin son zuciyarsa wanda yake aikata abubuwan da ya ga dama cikin son zuciyarsa. Daga cikin fitintunu akwai fitintunu na tunani. Wasu tunaninsu ba al'umma ta huta ba ne, wasu tunaninsu ba al'umma ta samu zaman lafiya ba ne, wasu tunaninsu ba al'umma ta huta daga halin da take ciki ba, sai dai tunaninsu yana nuna musu cewa su ƙara ma sharri a cikin al'umma ɗin. Sannan kuma daga cikin fitintunun akwai fitinar tara dukiya, wannan ya jawo kashe-kashe a tsakanin mutane. Da akwai fitina kuma ta son duniya, ya jawo mulki ko da ƙaƙa ko yaya za a yi sai an yi. Akwai fitintunu ta rarrabuwar kai, waɗanda mutane sun rarrabu, wancan ya yi gabas, wancan ya yi yamma, an rarrabu iri daban-daban. Wannan shi ma ya jawo ana kai ma juna hari. Akwai fitintunu na saɓanin ra'ayi, ko akan siyasa, ko akan ƙabilanci na yankin ɓangarori a cikin garuruwa, ko saɓani na addini. Daga cikin fitintunun akwai fitintunun samun sallaɗuwar abokan gaba waɗanda suka hau kan mutane kuma suke zuwa musu ta inda ba sa tsammani. Maƙiya ne na addini, maƙiya ne na musulmai, maƙiya ne na dukkan wasu masu bin addini. Daga cikin fitinonin da aka buɗe wa mutane a wannan zamani su ne fitintunun kashe-kashe da satar mutane da neman kuɗi da bala'o'i iri daban-daban da hana mutane bacci a gidajensu ko akan hanya ko a wurare daban-daban, ba su da aminci. Daga cikin irin fitintunu akwai fitintunun da aka buɗe wa mutane ta hanyar kafafen intanet, inda zage-zage suka yi yawa, inda ɓacin suka yi yawa, inda sharri da ƙazafi suka yi yawa, inda ake ɗaukan fotuna ana haɗawa da abin da ba su dace ba, sharrance-sharrance da fitintunu iri daban-daban. Daga cikin irin waɗannan fitintunu akwai lalacewar ɗabi'a, wanda ba wanda ya wuce a zage shi.
Yara ba su ganin girman kowa. Haka nan dai al'amura muke ta rayuwa a cikin fitintunu iri daban-daban. Kamar yadda wani mai magana yake cewa, kar ka tambaya in ka ga mutum ya halaka, kar ma ka tambaye shi da ya yi halaka, ka tambayi wanda ya tsira da ya aka yi ya tsira. Wannan shine a irin wannan zamanin wanda bai tsoma baki ba cikin zagin mutane a kafafen intanet, to 'yan kaɗan ne. Kar ka tambayi masu rubuce-rubucen, waɗannan kan shaiɗan ya riga ya gama da al'amarinsu wajen zagin mutane da wajen sharri wa mutane da wajen fitintunu iri daban-daban. Ka yi mamakin wadda baya irin waɗannan abubuwa a cikin matasa ko a cikin al'umma ɗin gaba ɗaya. Saboda a yanzu waɗanda suka halaka sun yi yawa, sun fi waɗanda suke kan shirya. Waɗanda suka fada cikin fitina sun fi waɗanda ba su fada ba cikin fitinar yawa. Allah kuma dama ya faɗa, yana cewa kuna tsammanin zan ƙyale ku ne haka kawai dan kawai kun ce kun yi imani, ba sai mun jarraba ku ba? Hakika mun jarrabi waɗanda suke gabaninku da fitintinu iri daban-daban. Allah ya ce har sai da muka gane suwaye masu gaskiya a cikinku, suwaye kuma maƙaryata masu ƙago ƙarya su faɗa, suwaye masu gaskiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fitintini waɗanda suke kafin mu. Ya ku bayin Allah, fita daga cikin irin wannan fitina da yadda ƙasa ta shiga da halayyar da ake ciki a yanzu yana buƙatar wasu sabubba wanda nagartattun sabubba wanda ya zama wajibi akan kowane musulmi ya tsaru akan wannan al'amarin na fita daga cikin irin waɗannan fitintunun, har ya samu ya tsira da addininsa, ya tsira da mutuncinsa, ya koma wajen Ubangiji lami lafiya, ba tare da haƙƙin wani a kansa ba, ba tare kuma da zagin wani ba ko cutar wani. Babu shakka ya zama wajibi akan kowane musulmi ya tsaru irin cikin wannan tsari. Na farko shine ya guje ma dukkan wata fitina, kuma kada ya ƙoƙarin nitsar da kansa ciki. Duk abin da ya zo, kada ya bijiro da kansa cikin fitina, musamman idan abu ya ɓuya masa. Ba dole ne kai ta bincike sai ka gano ba domin ka jefa kanka cikin wannan fitina ɗin. Abin da ya zama wajibi ga musulmi ya nesanta shine ya nesanci dukkan wata hanyar da za ta zamanto ta tada fitina ko ta tada hankalin mutane ko ya razanar da mutane ko wani abu mai kama da haka. Ka daina yaudaruwa da kanka, ka daina yaudarar kanka don kana da lafiya, ka daina yaudarar kanka don kana matashi, ka daina yaudarar kanka don kana da wani abu, ka fito ka ci mutuncin kowa ko ka tada fitina a cikin mutane ko wani abu mai kama da haka. Mumini na gaskiya shine mutumin da ya zamanto mai tawadu'i ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mai tawadu'i ga bayin Allah, yana jin tsoro makaran kansa. Wanda duk ya ji kansa tsoro ko zai tsira, wanda ko ya aminta da ya jefa kansa cikin fitina to zai halaka. Idan ka ga fitina ko ta kuɗi ko fitinar mata ko fitinar kashe-kashe ko wani abu mai kama da haka ko na cin mutuncin mutane, kai ka nisanci wannan. Na hane ka da tsayawa a inda fitina take tashi, ka bar gurin, ka nesantar da kanka daga tada fitina, ka nesantar da kanka daga shiga cikin wata fitina wanda za ta jawo asarar rayuka ko asarar mutuncin mutane ko asarar dukiyar wasu mutane ko wani abu mai kama da haka. Na biyu, ka yi riko da abin da Alkur'ani ya gaya ma, ka yi riko da abin da manzon Allah ya gaya ma, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Babu shakka riko da littafin Allah, riko da hadisan manzon Allah, da abin da Alkur'ani ya gaya ma, da abin da manzon Allah ya gaya maka, wannan shine mafitarka a cikin rayuwa. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi daga abin da Sayyidina Ali ya ruwaito, manzon Allah yana cewa fitina za ta kasance a cikin wannan al'umma, za ta buga ta ko'ina, samanta da ƙasanta, kudancinta da arewacinta, gabashinta da yammacinta, fitina za ta game al'umma. Sayyidina Ali ya ce, menene mafita ya manzan Allah? Ya ce mafita shine ka duba littafin Allah mai ya ce ka yi, ka yi, domin a cikin wannan littafin akwai labarin wanda ya gabace ka, akwai kuma labarin wanda zai zo maka bayan ka, akwai kuma rarrabewar bayanai iri daban-daban wadda Allah zai yi maka. Manufa dai a nan shine za ka shiga fitinar sha'awa, za ka shiga fitinar shubha, har ma ya kai ka ga ɗaukan ran wani da fitinar shubha, da kuma yaƙe-yaƙe da fitintunu na bidi'o'i da nau'o'in fitintunu iri daban-daban.
Wadda ba yadda za a yi kai tsira ka kuɓuta, babu mafita, babu gurin tsira. Dole sai ka fahimci mai Allah ya gaya maka cikin littafi, mai manzon Allah ya maka bayani a rayuwa, mai kuma ka sani cikin tsarin tsarace-tsaracen magabata na sahabbai waɗanda suka kafin kai, da kuma tsari na salihan bayi. Wannan su ne za ka bi kuma ka samu fita daga cikin fitina. Amma ba ra'ayin kanka ba, ka ɗaga ka yi rubutu yadda ka ga dama, ka faɗi magana yadda kake so, in labarin rediyo ne ka faɗi abin da ka ga dama, wannan ba zai kai ka ba. Sai ka koma ga littafin Allah, ga littafin manzon Allah, sunnar manzon Allah, da kuma abin da sahabbai suka rayu, da kuma abin da salihan nagartattun bayi, domin fitintunu sun same su iri daban-daban kuma sun samar da mafita bisa bayanansu. Abu na uku, komawa zuwa ga malamai, malamai na hakika masu bautata ba Allah, masu tsoron Allah, ba mutane malamai waɗanda suke son duniya da tara abin duniya ba waɗannan ba, malamai waɗanda suke masu bautar Allah, masu tsoron Allah. Waɗannan su ne ba su baka garanti akan abin da ake ciki na nesantar fitina da kuma fita daga cikin fitina da kuma koyi da irin abubuwan da suke faɗa ko aikatawa. Waɗannan su ne, da kuma lizimtar jama'ar musulmai da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurce su. Abu na huɗu daga cikin sabuban da za su tseratar da kai daga cikin fitina shine ɗaga karmar Allah, kira zuwa ga addinin Allah, bayani zuwa ga waɗannan, domin wannan shine aikin annabawa, kuma shine aikin manzanni, kuma shine aikin salihan bayi a kowane irin zamani da kuma kowane irin guri. Ya zamanto kiran akan basira, akan addini, akan ilimi, ba kan cin mutuncin mutane da ɓata mutane da zagin mutane ba, da bin manhaji na tsararren manhaji da sahabbai suka bi, kuma a bisa ilimi da basira. Abu na biyar, dole ya zamanto cewa umarni da abu mai kyau da hana munanan ayyuka yana ɗaya daga cikin abin da ke fitar da mutane daga cikin wato fitina. Ba za ka ga wani mutum ya shiga fitina sannan ka rinka ingiza shi ba, ka yi umarni ka hana shi, ka kuma sashi akan hanya madaidaiciya ta hanyar tabbatar da ɗayantuwar al'ummar musulmai da 'yan uwantaka a tsakanin addini, da jin tsoron rarraba kan al'umma, da jin tsoron kawo mata saɓani, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama da shiriya da kuma addini na gaskiya. Annabi kuma ya isar, zaɓaɓɓen al'umma, ya isar da saƙon ubangijinsa, ya buɗe zukatan da suka zamanto rufaffu a zamaninsa, ya buɗe kunnuwan da suka zamanto kurabe, ya buɗe idanuwan da suka zamanto makafi. Allah ya shiryar saboda zuwan annabi da yawa daga cikin mutane batattu sun dawo kan shirya. Annabi an shiryar, ya shiryar da su wato daga halaka, ya bar mu akan hanya wacce take mai haske farasal, daranta kamar wuninta yake, ba mai karkata daga kan wannan hanya sai halakakke. Abu na shida daga cikin sabuban da suke tseratar da ɗan adam daga fitina, yawaita addu'a. Ya zo a cikin Sahihi Muslim, manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa ku nemi tsari a wajen Allah daga fitintunun da suke bayyanuwa a gare ku da ma waɗanda suka ɓuya ba su bayyana ba, suna nan gefen ku. Manzon Allah ya sanar da mu cewa mu nemi tsari a guraben sallolinmu da muke sallah, mu nemi tsari daga azabar jahannama, mu nemi tsari daga azabar kabari, mu nemi tsari daga fitinar rayuwa, mu nemi tsari daga fitinar mutuwa, mu nemi tsari daga fitinar dujal. Abu na bakwai, ilimi. Babu shakka ilimin da muke nufi kuma ilimin da zai taimake ka shine ilimi na sanin addinin Allah, na sanin shari'ar Allah. Malamai su ne jagorori a wannan, suke jagorantar al'umma zuwa ga bin Allah da samar da aminci a wannan duniya da samar da aminci a gobe lahira, waɗanda suke aiki da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar a cikin littafinsa da abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, suna isar da shi ne ga al'umma domin al'umma ɗin ta zamanto ta tsira daga dukkan wata fitina, kuma ta zamanto ta kuɓuta daga dukkan lokuta da fitintunu suke faruwa. Abu na takwas, sanin sirar manzon Allah da tarihin yadda annabi ya rayu a cikin fitintunun kafirai, da yadda kuma sahabbai suka rayu tare da annabi, da sirarsu da tarihinsu, yadda suka rayu cikin wato abin nan tsakanin waɗanda suke kafirai, da yadda suka fuskanci fitintunu iri daban-daban, da yadda suka mu'amalance ta. Dole ne ka zamanto kana bin hanyar waɗannan bayin Allah, kana bin tsarinsu, kana shiga tsare-tsarensu. A ciki ne kawai za ka iya samun tsira.
Domin Alƙur'ani ya gaya maka, yana cewa waɗannan su ne waɗanda Allah ya shiryar, da shiryarsu ya kamata kai koyi. Abu na tara, bautar Allah da ayyuka nagartattu mafita ce babba daga fitina. Don haka kowa ya shiga cikin bautar Allah, ya kuma shiga cikin aikata aiki nagartattu. Yana daga cikin hanyoyin da suke fitar da ɗan adam daga fitinar rayuwa. Ibada a lokacin wato fitina, manzo Allah ya ce idan fitina ta yawa, ɗan adam ya koma wajen Allah, ya fuskanci Allah da ibada, to ya zamanto kamar wadda wato ya ƙaurace daga cikin jahiliya ya dawo gare ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yana cewa ibada lokacin da fitina ta taso tana da bambanci da lokacin da babu fitina, tana da falala da lokacin da babu fitina, tana da girman lada da lokacin da babu fitina, hususan a lokacin da fitina ta kashe-kashe da wasu abubuwa suka zo. Ibnu Rajab ya yi ta'alluki akan wannan hadisi, yana cewa abin da ya sa ibada ta fi girman daraja a lokacin da fitina ta samu mutane, ya ce galibin mutane idan fitina ta tashi ba abin da suke yi sai bin son zuciyarsu. Yanzu ka shiga cikin Facebook ka ga yadda ake maganganu, wasu da hankali, wasu babu hankali. Mutane ba sa komawa zuwa ga koyarwar addininsu, kowa ya ɗauki son zuciyarsa ya sa a gaba. Saboda haka ya ce halinsu sai ya kasance hali ne na kama da 'yan jahiliya, mato kamar mutanen da ba su da annabi, mutanen da ba su da littafi, mutanen da ba su da Alƙur'ani, mutanen da ba su da addini. Ya ce idan wani mutum ma ya zama shi kaɗai ne a tsakaninsu ya riko da addini, yake bautata ma Allah, yake bin yardar Allah, yake nisantar abin da Allah ya fusata, za ka ga cewa yana daga cikin waɗanda suke jin haushi, suna kallon kamar ba shi ne daidai ba, su ne akan daidai. Amma kuma a gefe guda manzon Allah ya ce yana da matsayi kamar matsayin wanda ya kaura daga jahiliya ya dawo zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yana mai imani da manzon Allah, yana mai biyayya ga manzon Allah, yana mai biyayya ga umarnin Allah, yana mai nisantar abin da Allah ya hana, yana nisantar abin da manzon Allah ya hana. Annabinmu mai girma, mai girman daraja, duk lokacin da fitina ta taso da wata damuwa ta isan masa, gaggawa yake ya sallaci sallah. Wane ne daga cikinmu dan abin da yake faruwa a Najeriya ya tashi ya sallaci raka'a guda biyu, ya yi tawassuli da ita domin Allah ya kwantar da wannan fitina? Da yawa daga cikinmu ba abin da suka iya sai ma kururuwa ta irin shedan, su kururutar da abubuwa, su ƙara abin da suka ƙara na ƙarya, sannan su jefa a tsakanin mutane, wata fitinar kuma ta sake tasowa har yanzu. Abu na 10 da yake cikin abin da zai nesanta ka daga fitina shine abin da zai magance fitina shine ka tarbiyyantar da ranka akan imani da Allah. Lalle kai mumini ne, ka tarbiyyantar da ranka akan imani da Allah. Ka sani fa duk abin da kai akwai ranar lahira, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala zai tambaye ka abin da kai na kwantar da fitinar ko na ƙara ruruta ta, na tayar da hankalin mutane ko na kwantar da hankali, duka Allah zai yi tambaya. Da imanin da kake da shi ne yake sadar maka da girman Allah, yake sa ka girmama umarnin Allah, yake sa ka kiyayi Allah a bayyane da wato a bayyane da ɓoye. Da imaninka da Allah ne yake sa Allah sai ya dasa maka soyayyarsa a cikin zuciyarka, ya sanya maka yardarsa, wato ya kaddamar da kai, ya baka cin nasara akan dukkan abin da kake so. Da imani ne da Allah kake iya sanin matsayin girman Allah, kake iya sanin sunayen Allah, kake iya sanin sifofin Allah, kake iya wato roƙo da waɗannan kuma suke bayyanuwa a cikin tsare-tsarenka, kuma wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala zai gyara ɗabi'unka ya kuma baka cin nasara, ya ƙarfafi imaninka a lokacin da fitina ta zo, domin ka samu tabbatuwa baka zame cikin wani abin da ba shi kenan ba. Abu na 11 da ke hana ɗan adam ko yake kare shi daga wannan fitina ko kwantar da fitina a cikin ƙasa shine yin aiki da ilimi da kuma kira zuwa ga shi Allah Tabaraka wa Ta'ala. Lalle ne mai aiki da addinin Allah, wanda yake isar da saƙon Allah, wanda yake yada addinin Allah, yake umurtar mutane da abu mai kyau, yake hana su mummunan al'amari, wannan shine za ka same shi mafi nisa daga afkawa cikin fitina, wadda kuma yake yi wa musulmai nasiha, yake shiryar da su akan dukkan wani alheri. Kowane musulmi wajibinsa ne yayi wannan, yayi umarni da abu mai kyau, ya hana munanan ayyuka, ya nisanci ta da fitina, ya kuma yi wa musulmai nasiha, ya kuma shiryar da su zuwa ga dukkan alheri, domin ya zamanto shine ya fi su nesa Daga afkawa cikin dukkan wani saɓani ko kuma cikin wata fitina. Da yawa daga cikin mutane Allah ya musu wannan muwafaƙar da shirya da tabbatuwa, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ke cewa: ai da mutane sun aikata abin da muka yi musu wa'azi da shi, da ya fi musu alheri, kuma da sun samu tabbatuwa a bayan ƙasa, kuma da mun ba su lada mai girma daga wajenmu, kuma da mun shiryar da su hanya madaidaiciya. Da wannan ne yake iya saduwa mutum ya samu alheri, ya samu daraja da ɗaukakuwa da toshewar fitina da kashe ta gaba ɗaya da tabbatuwa akan lada da samun shiriya zuwa ga hanyar Allah a lokacin da ya bi wa'azin da Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala yi. Allah muke roƙo ya tsare mu daga dukkan wata fitina wanda ta bayyana da wadda ta ɓuya, ya nesanta mu da kuka ko kuma wato kaito. Allah muke roƙo ya tsare mu da wannan. Muna roƙonka ya Allah ka azurta mu, ka kuma tabbatar da mu, ka tabbatar da mu akan addininka da tsayuwa akan addininka. Muna roƙonka, tsarki ya tabbata gare ka, ka tsare mu ya Allah, ka tsare mu daga dukkan fitina mai ɓatar da mutane, ka sanya mu cikin waɗanda suke masu taƙawa. Ku yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda Ubangiji ya umurce ku cewa lallai Allah da manzansa suna salati ma annabi. Ya ku masu imani, ku yi wa annabi salati tare da sallamawa. Allah, ka yi tsira a bisa wannan manzo tare da alayensa, kamar yadda kai ga Annabi Ibrahim da kuma alayen Annabi Ibrahim. Lalle kai abin yabo ne kuma abin jinjina. Ya Allah, ka buwayar da musulunci da musulmai. Allah, ka kaskantar da shirka da mushrikai. Allah, ka dirkakar da maƙiyanka, maƙiyan addini. Ka taimaki bayinka masu ɗayanta ka ya Allah, ya Ubangijin talikai. Allah, ka warkar da marasa lafiyar mu, ka ji kan mamatan mu ya Allah, ya Ubangijin talikai. Ya Allah, muna roƙonka ka kiyaye mana wannan ƙasa daga abokan gaba a kowane lokaci da kuma kowane ma irin lokaci. Ya Allah, ka mayar da su a bisa digadigansu, ka kayar da su ya Allah. Kada ka sanya su cikin waɗanda za ka taimaka musu ya Allah a kanmu, ya Ubangijin talikai. Ya Allah, muna ajiye Najeriya a wajenka ya Allah. Muna ajiye gidajenmu da garuruwanmu da iyalanmu ya Allah gare ka. Ya Allah, muna baka ajiya amanar wannan ƙasa. Allah, ka tsare mata, ka tsare mu, ka tsare mana wannan ƙasa ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka ya Allah, ka kiyaye samanta da ƙasanta ya Allah, daranta da rananta. Allah, muna roƙo ka kiyaye wannan Najeriya daga dukkan wani azzalumi da yake nufin ya cutar da 'yan ƙasa, ya cutar da ƙasa. Allah, ka kiyaye mu ya Allah. Ubangiji, ka kiyaye ta ya Allah, ka taimake mu ya Allah, ka ɗaga darajarta da tutarta ya Allah, ka kai ta maƙololuwar sha'ani ya Ubangiji. Ya Allah, ka gyara tattalin arzikinta ya Allah. Waɗanda suke jagoranci, ka taɓa zukatansu ya Allah a cikin ƙasar, zamanto masu tausayi. Ya Allah, muna miƙa gidajenmu zuwa gare ka, da iyalanmu zuwa gare ka, da matasanmu zuwa gare ka, da 'ya'yanmu jarirai zuwa gare ka, da mazajenmu da matanmu da dukiyoyinmu ya Allah, ka kiyaye mana su ya Allah a cikin gidajenmu. Ya Allah, muna da imani in mun baka ajiya ba za ta tozarta ba ya Allah. Allah, mun baka ajiyar su ya Allah. Ubangiji, ka ajiye mana su ya Allah. Ajiya a gurinka ba ta tozartuwa ya Allah. Ya Allah, muna roƙo ka kiyaye mana amincin wannan ƙasa, ka dawo mana da amincin cikin wannan ƙasa, ka zaunar da wannan ƙasa lafiya, malamanta da matasanta da 'yan kasuwanta da sojojinta da jami'an tsaronta da salihan cikinta. Ya Allah, muna roƙo ka ba mu tsaro ya Allah, ka tsare mu daga sharrin ashararai, ka tsare mu daga sharrin ashararai da sharrin fajirai da sharrin masu mugunta. Ubangiji, ka haɗa kalmar mu a guri ɗaya ya Allah, ka tabbatar da mu akan gaskiya. Ubangiji, ka taimake mu ya Allah, ka ba mu buwaya ya Allah, ka amintar da mu a cikin ƙasar mu. Allah, ka kyautata jagorancin mu. Allah, ka jibinci waɗanda suke jibintar mu ya Allah. Ubangiji, ka ƙarfafa mu da gaskiyarka. Allah, ka ba mu jibintar al'amarinka. Allah, ka shirya mana wato daidai. Allah, kada ka shirya mana ba daidai ba. Allah, ka yi tanadi gare mu, kada ka yi tanadi a kanmu ya Allah. Ubangiji ya Allah, muna roƙonka ka taimake mu akan bin gaskiya da aikata aikin alheri. Allah, ka ji tausayin 'yan ƙasa. Allah, ka ji tausayin 'yan ƙasa. Allah, ka ji tausayin 'yan ƙasa. Allah, ka kiyaye su ya Allah da kiyayewarka. Allah, ka kiyaye su da kiyayewarka ya Allah. Ka kiyaye garuruwanmu da gidajenmu ya Ubangijin talikai. Ya Allah, ka gaggauta mana mafita. Ya Allah, ka gaggauta mana mafita. Allah, ka futar da mu daga sharrin masu sharri. Allah, ka futar da mu daga sharrin masu sharri ya Ubangijin talikai. Ya Allah, wanda duk yake nufin wannan ƙasa da sharri da bala'i da kawo fitina, Ubangiji, ka shagaltar da shi kansa.
Ka mayar da sharrinsa a kansa. Ubangiji, tsare-tsarensa ka sa su halaka shi ya Allah. Kai ne mai jin addu'a ya Allah, mun roƙa Ubangiji ka amsa mana ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ya Allah, ka kiyaye gidajenmu, ka kiyaye ƙasarmu mai tsada da girman daraja. Ya Allah, ka kiyaye ta daga mummunan abu. Ya Allah, ka dawwamar mana da aminci da zaman lafiya, ka yi mana muwafaƙa cikin aikata abin da kai kake so ka yarda da shi ya Allah. Ubangiji, ka rubuta ma waɗannan garuruwa dukkan alheri. Allah, ka rubuta ma garuruwan mu dukkan alheri. Ya Allah, ka tabbatar da ra'ayinmu akan daidai. Allah, ka haɗa kanmu ya Allah. Ubangiji, kai mana jagora cikin dukkan alheri. Ya Allah, ka amsa addu'ar mu cikin abin da kai ka yarda da shi. Ya Allah, muna roƙonka ka kiyaye masu tsaro. Ubangiji, ka ba su tsaro, ka tabbatar da digadigansu, ka tabbatar da harbinsu ya Allah. Ubangiji, ka taimake su akan abokan gabansu ya Allah. Muna miƙa masu tsaro a wannan ƙasa. Ubangiji ya Allah, ka taimake su, na ruwa ne ko na tudu, waɗanda suke masu kawo zaman lafiya. Ubangiji, ka kiyaye su, domin mun baka ajiyar su, ajiyar ka bata lalacewa ya Ubangiji. Allah, ka yi musu muwafaka cikin abin da kake so ka yarda da shi ya Allah. Ubangiji, ka kawo gyara da saukar da lafiya da kyautattuwar al'umma a cikin wannan ƙasa. Allah, ka saukar da aminci da zaman lafiya a jihar Gombe a keɓance da kuma Najeriya gaba ɗaya ya Ubangijin talikai. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allah, ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.